إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
والسابقون الأولون كما da waɗanda suka yi tsere na farko, ko waɗanda suka tsere ma kowa, al'awwaluna na farko, minal muhajirina wal ansar, cikin muhajirai da al'ansaru, walladina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu an, su kuma sun yarda da Allah, wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ya tanadar masu da aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, suna madawwama a cikinta har abada, zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Wannan aya ita ce aya ta 100 a cikin suratul Tauba, wadda Allah maɗaukin sarki yake bayyana yaddarsa ga waɗanda suka riga kowa shiga musulunci na farko-farkon daga cikin muhajirai da al'ansaru, wanda wannan aya tana bayani akan falala da kadari da matsayi na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka fi kowa, su suka tsere ma kowa a cikin wannan addini, su ne na farko-farko cikin muhajirai da al'ansar. Allah mai gima ɗaukaka ya ce masu asabiquna, waɗanda suka tserewa kowa, don su suka yi rigage ga wannan al'umma a wajen imani, sun tsere ma kowa a cikin wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam da yin imani. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sun tsere ma kowa da yin hijira, don su suka yi hijirar farko, hijirar da aka yi zuwa Habasha, al'ula wa thaniya, ta farko wata ƙunshi mutum 80 ƙarƙashin jagorancin Uthman ibn Affan da matarsa Ruqayya, ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Ja'far ibn Abi Talib, suka jagoranci mutum 80 aka yi hijirar farko, aka yi ta biyu, sannan aka yi hijirar Madina. To wa'annan sun tsere ma kowa cikin hijira, babu hijira irin tasu, hijirarsu ta tsere ma hijirar kowa. A abu na uku wanda suka tsere ma kowa shine jihadi. Su suka fara jihadi.
Sun tsere ma kowa a wajen jihadi. Abu na huɗu, tsaye da addini. Sun tsere ma kowa wajen tsaye da addini. Sun riga kowa sallah, sun riga kowa azumi, sun riga kowa fitar da zakka, sun riga kowa yin aikin hajji. Abu na farko shine imani. Sun riga kowa shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annai Muhammadu manzon Allah ne. Sun riga kowa. Sannan da Allah ya ce minal muhajirina, kaga na farko sai Allah ya siffanta su da as-sabiquna, ya ce waɗanda suka yi tsere, sun tsere wa kowa cikin waɗannan abubuwa da muka ambata. Bayan ya ce as-sabiquna, waɗanda suka yi tsere, wato waɗanda suka tsere ma kowace kowanne mutane a cikin wannan al'umma, sai siffanta su da al'awwaluna, na farko. Don a cikin wannan al'umma su ne na farko a cikin duk abin da muka ambata. Sannan ya zo tantance su, sai ya ce minal muhajirina, cikin muhajirai, wa'inda Allah maɗauki sarki ya siffanta da cewa alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula. Kaji muhajirai kenan, wa'inda aka fitar daga gidajensu da dukiyoyinsu, suna neman falala daga wajen Allah da yardar Allah, suna kuma taimakon Allah da manzon Allah. Wa'annan su ne muhajirai. Wal ansar, da kuma al ansaru, wa'inda Allah ya siffanta da cewa alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Su ne wa'anda suka riga kowa, suka mai da Madina wurin zamansu, wato 'yan Madina kenan. Suka riga kowa imani a Madina, sun zaɓi Madina ta zama garinsu gabanin zuwa muhajirai, kuma suna son duk wanda ya hijira zuwa gare su, ba su jin ƙyashe a cikin ransu. To nan su ne al'ansar, wa'inda suka tsere ma kowa a cikin wannan al'umma na farko-farko daga cikin muhajirai da al'ansaru. Walladhina taba'uhum bi ihsan, da kuma wa'inda suka bi su da kyautatawa, wa'inda ba sahabbai ba kenan, tabi'i tabi'ina ko kuma tabi'ai, wa'inda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi su da kyautatawa a ɓangaren aƙida da ɓangaren zantuttuka da kuma ayyuka. Ba su saɓa wa asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar ba, ba su saɓa masu ba a ɓangaren aƙida. Sun ƙudurce abubuwan da asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar suka ƙudurce. Aƙidar su ita ce aƙidar sahabbai. Zantuttukan su da suka yi faɗa, maganganunsu irin maganganun sahabbai ne, ba su zo da sabo ba, ba su zo da sabuwa ba. Ayyukansu na ibada babu ƙire, ba bid'a, ba wani abu fararre sabo, sun yi irin abin da sahabbai suka yi. Shi yasa Allah ya ce wallazina taba'uhum, sai ya ƙayyade mutaba'ar, sai ya ce bi ihsanin, wa'anda suka bi su da kyautatawa, don ya tabbatar da suna kan abin da sahabbai suke kai. Shi yasa ya ce bi ihsanin, da wa'anda suka bi su da kyautatawa.
To wa'annan al-awwaluna, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wanda suka yi tsere na farko na farko farko daga cikin muhajirai da al-ansar, da wa'anda suka bi su da kyautatawa gaba ɗayansu, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wanda wannan sifa ce ta Ubangiji. Tabbatacciya, kammalalla, yadda sifa ce ta Allah. Allah yana yadda, yadda sifa ce ta Allah, wajibi ne mu tabbatar mu Allah da ita. To wannan sifa ta yadda, Allah ya yadda da as-sabiquna, wanda suka yi tsere a cikin addini, suka tsere ma kowa, al-awwaluna na farko farko. In ba ka gane ba, minal muhajirina wal ansar, cikin muhajirai da al-ansar, wanda suka yi hijira ta farko daga Makka zuwa Habasha, karo na biyu daga Makka zuwa Habasha, sannan hijirar Madina daga Makka zuwa Madina, wanda Allah siffanta da alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula, wanda aka fita daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu suna neman yardar Allah. Kaga hijirar da aka yi an yi ta ne don Allah kaɗai, da shaidar Allah a cikin wannan aya. Da kuma al'ansar, wanda Allah ya ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Da kuma wanda suka biyo su da kyautatawa ɓangaren aƙida da magana da aiki. To Allah ya musu alƙawalin yadda, ya yarda da su. Wanda kuma Allah ya yarda da shi dan aljanna ne. Wanda kuma Allah ya yarda da shi baya sake fushi da shi har abada. Ba irin yadda mu bace, in yadda da kai yau, gobe in ƙika. Yadda Allah ba haka take ba. In Allah ya riga ya yarda da mutum, ya gama yarda da shi, baya sake hushi, ba zai yi hushi da shi ba har abada. Shi yasa Ibn Hazm ya ce, in ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk sabon annabiyan aljanna ne, ba kai kafara ba. Dan gashi Allah ya shaida haka, ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Waradu an, sun kuma yarda da Allah, wato sun yarda da sakamakon da Allah ya masu, ba su aljanna da ni'imomi daban-daban a cikin aljanna, sun yarda da abin da Allah ya masu. Shine ma'anar waradu an, sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah ya masu tanadin aljanna wadda ƙoramunta suke gudana ƙarƙashin benayenta da itacenta. Cewa ya yi masu tanadi ya nuna aljanna tana nan, Allah ya tanadi ta tuntuni. Shi yasa can cikin Bakara ya ce uiddat lil muttaqin, aljanna an riga an tattale ta, an tanade ta, an shirya ta tuntuni, jira masu imani kawai ake yi, alkiyama ta tsaya su shige ta. Khalidina fiha abada, suna madawwama a cikinta har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Idan muka dawo ɓangaren zantuttuka malaman tafsiri a wajen wannan aya, ya kamata mu fahimta kuma mu lura da kyau don kada mu yi kuskure. Don za ka iya samun wasu malaman tafsiri sun ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi tsere suka yi rigage a cikin addini, al-awwaluna na farko. Sai ka ji wasu malaman tafsiri sun ce su ne alladhina sallau ila alqiblataini, waɗanda suka yi sallah ga alƙibla biyu su ake nufi. Kusa alƙibla farko da ta biyu, da ana kallon nan, daga baya aka koma ana kallon nan.
To waɗanda suka sallaci sallah suka fuskanci alƙibla biyu, sai ka ji wasu malaman tafsiri sun ce su ne as-sabiquna al-awwaluna. Ku riƙe wannan. Na biyu, zaka ji wasu malaman sun ce as-sabiquna al-awwaluna su ne waɗanda suka yi bai'atul Ridwan a lokacin sulhun Hudaybiyya. Suka ce su ne as-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiyya. Zaka ji kuma sun ce as-sabiquna al-awwaluna su ne ahlu Badar, waɗanda suka shaidi yaƙin Badar. Kaji kuma sun ce as-sabiquna al-awwaluna dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Ko kaji sun ce as-sabiquna al-awwaluna waɗanda suka riga mutuwa suka yi shahada a fagen fama. Ko wasu su ce su ne waɗanda suka musulunta ƙablal hijira, tun ana Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. To duk wanda ya musulunta a lokacin su ake ce ma as-sabiquna al-awwaluna. To idan ka ga wayannan zantuttuka na malaman tafsiri a cikin littattafan tafsiri daban-daban, suka yi tsammanin saɓani ne, kamar an yi saɓani wajen fassara as-sabiquna al-awwaluna ne. To ka sani ba saɓani ba ne. Wanda suka san ƙa'idar tafsiri sun san haka. Wannan sifa ce ta dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan malami ya fassara da waccan sifar, wani kuma ya fassara su da siffar su guda. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce guda mai sifofi daban-daban. In ka ji an ce alladhina sallau ila alqiblataini, su ake nufi da asabiquna al-awwaluna, waɗanda suka yi sallah ga alƙibla biyu. Wannan siffa ce tasu ta sabon Annabi. In an ce wanda suka yi bai'atul Ridwan, su ake nufi da asabiquna al-awwaluna, siffa ce daga cikin sifofinsu. In an ce ahlu Badar ne, siffa ce daga cikin sifofinsu. Haka in an ce wanda suka yi shahada ne ko wanda suka musulunta kafin hijira ne, duk siffa ce daga cikin sifofinsu. Kuna fahimtar wannan magana da kyau? Abu guda ne yake da sifofi daban-daban. Sai wannan ya zo ya yi bayani akan ɗaya daga cikin sifofin shi, wancan ya zo shi kuma ya faɗi wata daga cikin sifofin, wancan haka, wannan haka. Abu guda ne. To don haka as-sabiquna al-awwaluna sahabban Annabi ne duka Allah ke yabo a cikin wannan aya, sai siffanta su da waɗanda suka yi tsere ko waɗanda suka tserewa kowa. Sai ya ce as-sabiquna, waɗanda suka yi tsere, suka tsere ma duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin imani da aiki da nagarta, waɗanda suka tsere ma kowa. Al-awwaluna na farko farko, min al-muhajirin wal ansar, cikin muhajirai da al-ansar. To yan nan kai tsaye Allah ya yarda da su ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Allah ya yarda da su kai tsaye. Amma waɗanda suka biyo bayansu har zuwa yau, sai da Allah ya gindaya musu sharaɗi da ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, kaga sai ce bi ihsan, waɗanda suka biyo bayansu bai yi shiru ba, sai ce da kyautatawa. Ya zama yadda suke haka wanda ya biyo bayansu yake, bai canza addini ba da bid'a, bai canza addini da batattun aƙidu ba, bai canza addini da maganganu ba, bai canza addini da baƙin ayyuka ba. Ya zama kame da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma ana alaihi yau wa ashabi.
Yana kan abin da annabi yake kai da sahabbansa. Bai gayyara ba, bai baddala ba, bai canza ba, bai hurhura ba. Ya yi addini irin addininsu. Da haka jama'a, kada a yaudare ku da sunan haɗin kai, haɗin kan musulmi, haɗin kan musulmi. Wallahi duk taron da za a yi da sunan haɗin kan musulmi, wallahi billahi tallahi ba zai haɗa kan musulmi ba sai in an bi sahabban annabi bi hisani. Shi ne kawai. Da haka ba taro a Makka ba, ko taro aka yi a cikin Ka'aba, in dai ba a ce ma mai bidi'a ka bar bidi'a ka ba, ka dawo ma addinin sahabbai. Ba a ce ma ɗan shi'a ka bar shi'ar ka ba, ka dawo ma addinin sahabbai. Ba a ce ma ɗan ɗariƙa ka bar ɗariƙar ka, ka dawo ma addinin sahabbai. Ba a ce ma ɗan ƙungiya ka bar ƙungiyar ka ba, ka dawo ma addinin sahabbai. To wallahi ba ran da za a haɗa kan musulmi. Balle ruɓa ce kawai, rufa rufa ce kawai, haɗin baki ne ƙwarai. An baka tiket, an bani tiket. An bani kuɗin tafiya, an baka kuɗin tafiya. An bani hotel, an baka hotel. Shikenan mun zo taro, an ce ka gabatar takarda, ka gabatar. In gabatar takarda, na gabatar. Mun gama, an ɗauke mu hotuna, an ƙare, an gwada mu duniya. Amma kai kana nan ɗan ɗariƙar ka, wancan yana nan ɗan shi'a tai, wannan na nan ɗan sunna tai, amma mai sakaci. Da ahli sunna na gaske bai cewa kowa ya zo a yi taro. A'a, in ma zai ce kowa ya zo, to zai faɗi kowa ya zo da abin da Allah ya ce, qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To shikenan, in kowa ya yadda, ku dawo mu aje, kowa ya aje abin da yake kai, mu dawo mu bi sahabbai. Mun dai san sahabbai Allah ya yarda da su, Allah ya yabe su, Allah ya siffanta su da cewa sun tsere ma kowa, Allah ya siffanta su da hijira, Allah ya siffanta su da munasara. Allah ya ce ba a addini na daidai sai an yi irin addinin su. Fa in amanu, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun yi imani da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, sun shirya. Wa in tawallaw, in ko sun juya sun ba da baya, fa inna ma hum fi shiqaq. Naka wallahi kada mu yaudari kanmu. Ba a haɗin kai, ɗan ɗariƙa na nan zaman shi ɗan ɗariƙa. Ba a haɗin kai, ɗan shi'a yana nan zaman shi ɗan shi'a. Sai sun bar addinin su sun dawo ma addinin sahabbai. Wa'annan da Allah ya ce as-sabiquna, wa'anda suka tsere ma kowa, al-awwaluna na farko farko, minal muhajirina wal ansar, cikin muhajirai da al-ansaru, sai an yi addini irin nasu. Don haka duk wanda zai zo baya sai Allah ya ƙayyade zaman shi mutumin kirki da bin sahabbai bi na daidai. Sai ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an. Kaga su yan baya sai Allah ya ce sai in sun bi sahabbai da kyautatawa. Dan akwai wasu ba su bi sahabban da kyautatawa ba, da ka ba su cikin wannan layi. Kuna jin wannan da kyau? Haka in ka duba suratul hashr, Allah ya ginda irin wannan sharadi da ya magana akan muhajirai, sai ya ce alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ya siffanta su da wa'inda aka fitar daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu, suna kuma neman yardar Allah. Da ya zo wajen al'ansar sai ya ce walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sai ya yaba masu, ya ce masu ula'ika humul muflihun, wa'annan ya ce ula'ika humus sadiqun, ya ce wa'ancan rabbantattu ne, wa'annan masu gaskiya ne. Amma da ya zo kan wa'anda suka biyo bayansu sai ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Don haka duk wanda ya biyo bayan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, in bai siffantu da sifa biyu ba, ba mutumin kirki ba ne. Sai ya siffantu da sifa guda biyu. Ga su Allah ya faɗe su: wallazina ja'u min ba'dihim, ga sifa ta farko, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sai ya zama mai tsabtataccen halshe game da sabon Annabi, sai ya zama mai faɗar kyakkyawar magana game da sabon Annabi. Sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu, sai ya zama mai tsalkakaka zuciya. Don ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Don haka sai halshen duk wanda ya biyo bayan sabon Annabi ya tsaftata, yana faɗar magana kyakkyawa game da sabon Annabi, sai zuciyarsa ta tsalkaka, ya zama bai da wani riko, bai da wani kulli, bai da wata hasada game da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zama mutumin kirki. Ashe kun ga hanyar haɗuwar kan musulmi, in dai ba muna so mai yaudari kanmu ba, hanya ce bayananna. Shine kowa ya bar abin da yake kai, mu taru mu bi sabon Annabi, shikenan. Da ka nan ɗariƙa ya yadda sai aje ɗariƙa ta yi. Tun ɗan ɗariƙa ya san an yi musulunci tun ba shehun shi, ko ba haka ba? An yi musulunci ba ɗariƙa, ba Tijjaniya, ba Ƙadiriya, ba sauran ɗariƙu gaba ɗaya, kuma duk ɗan ɗariƙa ya san haka. Cikin sahabban Annabi babu ɗan ɗariƙar Tijjani, ba ɗan ɗariƙar Ƙadiri, kowa ya san haka. Ashe an yi addinin musulunci babu ɗariƙa. Tsakaninku da Allah, yan ɗariƙa haka ne ko ba haka ba ne? Sun san haka ne. An yi addini babu Shi'a, duk ɗan Shi'a kuma ya san haka. An yi addini babu ƙungiya, duk ɗan ƙungiya ya san haka. Baka taɓa jin ɗariƙar wane a cikin sabon Annabi ba. Ka kuwa san Abubakar Siddiƙu ya fi shehinka, Abubakar Siddiƙu ya fi limaminka. To ka taɓa jin an ce ɗariƙar Siddiƙiyya? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin ɗariƙar Umariyya? Ka taɓa jin ɗariƙar Uthmaniyya? Ka taɓa jin ɗariƙar Alawiyya? Ba taɓa yi ba wallahi. Haka ƙungiya, ka taɓa jin ƙungiya Siddiƙiyya, Abu Umariyya, Uthmaniyya, Alawiyya? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin mazhaba da sunan mazhab Abubakari ko Umari ko Uthmani ko Alawi? Baka taɓa ji ba. Baka taɓa jin ƙungiyar Siddiƙiyya ba, ƙungiyar Umariyya ba, ƙungiyar Uthmaniyya ba, ƙungiyar Alawiyya ba, baka taɓa ji ba. Ashe tunda babu ɗariƙu, babu Shi'a, ba mazhabobi, ba ƙungiyoyi, lokacin da Allah ya saukar da wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, har yazo yace radiyallahu anhum, to ya nuna ɗariƙa ba addini bace, Shi'a ba addini bace, mazhaba ba addini bace, ƙungiya ba addini bace. In dai ana so a yi musulunci, a dawo ma musuluncin da Allah ya yabi ma'abutansa da cewa sun tsere ma kowa. Wallahi jama'a, in dai ba yaudarar kanmu za mu yi ba, ƙwarai, in dai ba yaudarar kanmu za mu yi ba, wallahi wannan ce hakikanin magana. Kowa ya watsar da ɗariƙarsa, kowa ya watsar da mazhabarsa, kowa ya watsar da ƙungiyarsa, kowa ya watsar da shi'arsa, mu dawo mu yi addini irin addinin sahabbai. Wallahi shine salafiya. Kada ka ƙara, kada ka rage. Kalmar salafiya da kake ji, abin take nufi kenan. A dawo ma addinin farko, addinin sahabban Annabi. Jama'a, kun yadda mu dawo ma addinin sahabban Annabi? Kun yadda mu bar ɗariƙa? Kun yadda mu bar Shi'a? Kun yadda mu bar mazhaba? Kun yadda mu bar ƙungiya? Shikenan, wallahi mun dace, mun zama daidai. Kuma wannan shi aka ce ma salaf, shi aka ce ma salafiyya. Ɗaya daga cikin masu wannan aƙida su shi aka ce ma salafi. Masu aƙidar da yawa aka ce ma salafiyu. Aƙidar ake ce mata salafiyya, wato addinin mutan farko, Na farko-farko wanda Allah ya ce as-sabiquna, wanda suka tsere ma kowa, al-awwaluna na farko-farko, minal muhajirina daga cikin muhajirai, wal ansaru da al ansaru. Wa zai kyamaci addinin wa'annan? Gashi Allah yana cewa su ne suka riga kowa, su ne na farko, ya kuma siffanta su da almuhajiruna da al'ansaru. Domin kasancewa kalmar salafiya ba wai bid'a bace a cikin addini, balle ka jawo mani huwa sammakumul muslimina min qablu. Ai shi Allah da ya faɗi huwa sammakumul muslimuna min qabl, shi kuma ya ce almuhajirin wal ansar, ya siffanta su da aikinsu. Haka salafiya siffa ce ta aiki, ba ta ci karo da shi ya sa ya muku sunan musulmi ba. Kuna fahimta wannan da kyau? Da haka jama'a, idan muna neman haɗin kan musulmi shine mu dawo ma wannan addini na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Allah madauki sarki ya rayar da mu akan wannan, Allah kuma ya karɓi rayuwar mu akan wannan. Jama'a, saboda lokaci ba zan samu karanta abin da Ibn Kathir ya faɗa a nan ba, amma abin da ya yi bayani ya ƙunshi abin da ya rubuta. Sannan kuma insha Allah ta'ala duk ranar Lahadi wannan tafsiri zai ɗore, duk Lahadi har wani azumin ya sake zagayowa. Allah maɗauki sarki ya raya mu, ya nuna mana shekaru masu zuwa, ya kuma datar da mu da yin azumi da samun yardar Allah a cikin azumi. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Kamin mu karɓa wasu daga cikin tambayoyi, akwai rahoto daga kwamitin da ke karɓar sadakar kayayyakin sawa sabbi da kuma fitacci. Kamar da aka sani, wannan masallaci ya saba duk shekara yakan nemi taimakon kayan sawa daga 'yan uwa maza da mata domin rabawa mabukata. To a bana ma an yi. A bana ɓangaren maza an raba kaya fitacci set 33, sai ɓangaren mata kaya fitacci su ma set 13 aka samu kuma aka raba. Sai kuma su bayan Allah da suka aiko da yadi 30 wanda shi ma aka raba shi ga 'yan uwa mata mabukata. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ce Allah ya taimaki malam ya ƙara tabbatar da dogadoransa akan sunna. Menene ingancin cewa idan mutum ya samu raka'a ɗaya ta sallar nafila ba zai ranka ɗayar ba, kamar sallar tarawihi da ta idi? Menene ingancin cewa idan mutum ya samu raka'a ɗaya ta sallar nafila ba zai ranka ɗayar ba, kamar sallar tarawihi da sallar idi? Ba zai ranka ɗayar ba.
Wa ya ce haka? Ai da ake ranka sallar farilla wata kuce maka raka ɗaya ce ko biyu ko uku, haka ake ranka sallar nafila idan ta kuce, sallar tarawihi ce ko sallar idi.
Wannan ce ko yana halatta mutum mai mantuwa ya ci bashi? Menene ingancin sanarwar da ake cikin masallaci lokacin kiran sallah? Yana da asali? Ila ce za a je sahur.
A nan bid'a ce. Tambaya farko?
Yana halatta mai mantuwa ya ci bashi?
Yana halatta mai mantuwa ya ci bashi? Ya rubuta. Ai shi ne maganin mantuwar. An ta zulla ihdahuma wa tadhakkar ihdahuma al-ukhra. Ai Allah ya san cewa akwai mantuwa, sai ce a rubuta. Ƙwarai, da aka a rubuta kuma a sa shaida in an ci bashi. Sai me?
Sai sanarwa.
Cewa warke alhamdulillah ni bana na ji abin ya karanta, Allah sa ni ladanai sun dawo mu sunna ne. Cewa da ake yi saura minti 10 ka je ladan wai ban san wanda ya sa shi ba wallahi. Ko sa ladan ya ga mutane saura minti 10, ka ɗauki mutane dabbobi ne halaba su abu da suke yi ba. Shari'a ta aza maka ka kira sallah. Kiran sallah na farko kai as-salatu khairu minan nawm, wanda zai sanar da mutane shi a lokacin sahur, ci gaba da sahur kenan. Kira na biyu kai kiran sallah mai nuna alfijir ya keto. Kuma ladanan nan wallahi malam, kayan ka samu ladani guda da yake tantance lokutan sallah, warke sai gama garin nan Baka samu mutum guda ba. Takarda kuke amfani da ita da kwamitin lokutan sallah yake ba ku. Kun kasa ku tashi ku dinga nema da kanku. Amma ka jawai ladan yana ce mutane wani saura minti kaza, saura minti kaza, waye saka? Wannan bid'a ce. Jama'a, masallatan Ahlus sunna a daina yin wannan. Ko da ke ba na tsammanin masallacin Ahlus sunna wani ladani zai ɗauki lasifika da cewa saura minti kaza, saura minti kaza. Galibi yan bid'a ne da yan al'ada suke da wannan ɗabi'a, kuma shari'a ba ta umarce su ba. Ba inda aka ce ladan ya ce mutane saura minti kaza, wannan bid'a ne. Zamanin Imam Malik an samu ladani mai gyaran murya in zai kiran sallah, Imam Malik ya hana shi, ya ce kaka zo mana da baƙuwar bid'a a garin mu ɗin nan. An samu limamin da yake bin ƙohohi, yana ladan da ke bin gidajen mutane na bubuga musu. Imam Malik ce a'a, ba mu san wannan ba, ba wanda ya sa ka buga mutane ƙoha lokacin sallah yayi. Kai dai yi kiran sallar ka, shi aka shar'anta a shari'a don faɗakar da mutane da sanar da su lokaci. Da haka wannan bid'a ban sani ba, ni ne ban kula ba, bana dai gaskiya ni ban ji ba. Saɓanin shekarun da suka gabata za ka ji wani ya yi kiran sallah kuma ya zo na bin wato agogo, saura minti, saura kwata, saura minti 10, saura kaza, saura kaza. Ba wanda ya sa shi a shari'a, aikin banza yake, yana wahala da kanshi. Farai shari'a abin ta ɗora maka ka yi kiran sallah na farko da na biyu. Ai shi a hikimar sanya ma sallah asuba kiran sallah biyu don a faɗakar da mutane, a gwada musu ga lokacin da ga lokaci ya yi ko ya kusa. Na farko a gwada maka lokaci ya kusa, na ƙarshe a gwada maka lokaci ya ƙare. In ka yi wannan ka yi aikin ka gama.
Wanda ce ko ya halatta ga wanda hukuncin tsoho da tsohuwa da mai ciki da mai shayarwa ya kama, alhali yana ƙasa mai ƙasa waje, wato ƙasar waje, ya ƙiyasta kuɗi ya bayar ko ya aiko da kuɗi a nan Najeriya ya fitar masa?
Ba a fitar da zakatul fitr da kuɗi, amma kana ka aiko da kuɗin a nan a hitar maka. Amma abin da ya fi mutum ya fitar inda yake, kamar yanzu suka je umra za su yi sallah a Makka, to su yi taccen Makkan ya fi su aiko da kuɗi a fitar masu nan Najeriya, tunda Makka ma akwai mabukata. Na haka ka fitar inda kake, duk inda kake shi ya fi dacewa. Sai in inda kake ka ta neman mabukata baka samu ba, sai ka aiko nan gida a fitar a ba mabukatan.
Wannan nan ya ce shi ne yake neman wata da aure, sai daga baya gano yar bid'a ce, sai ya ce ya fasa. Sai mutane suka ce idan ya aure ta zai iya barin sa ta bar bid'ar. Shin yana iya komawa ya aure ta?
A'a wallahi kai ya koma. Tun farko ma kar ya fara. An ce matan Ahlus suna sun kare ne, duk ga munan da su, ka zo waje nan zan zaɓa maka guda.
Wanda ce akar makallahu, wani lokaci ya kamata mutum ya shigo itikafi da kuma lokacin da ya kamata ya fita, don ya jo suna cewa ba a shiga da daddare kuma ba a fita da daddare. Sannan ya ce dangane da zakatul fitr, mutum ne yake da yara da yawa, ya samu ya fitar ma wasu ya ƙi fitar ma da wasu saboda bai da halin fitar musu su duka.
Rashin hali kam yana sa haka, inda da gaske baka da hali, ai tana faɗuwa ga wanda bai da hali. Haka in kana da halin hitar ma wasu, baka da halin hitar ma wasu, shikenan ta faɗi a kanka. Tambaya ta farko?
Lokacin fita da shiga itikafi.
Lokacin fita da shiga itikafi lokaci guda ne, bayan sallah asuba. Ana shiga itikafi bayan an gama sallah asuba. Ana fita itikafi bayan an gama sallah asuba. Haka Imam Bukhari ya yi babi, ya kuma kawo hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah asuba ya shiga itikafi, ya yi sallah asuba ya kuma fita. Da haka masu itikafi a kula, ana shiga itikafi ne bayan sallar asuba. Kada abin da kuka sani a mazhaban Malikiya ya sa ku saba ma wannan sunna. Ana fita ne, ana shiga, ana fita bayan sallah asuba. Da haka dole shiga itikafi ya shiga bayan sallah asuba, wanda zai fita ya fita bayan sallah asuba.
A bari mu karanta wannan ta ƙarshe wanda ya ce, malam, menene bambancin hadisi kudusi da wanda ba hadisi kudusi ba? Sannan shi ma hadisi kudusi ana samun wanda bai inganta ba?
Eh, ƙwarai, akwai hadisan da ake ce ma hadisai ne kudusi amma ba su inganta ba. Ƙwarai, hadisin kudusi shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai jingina kai tsaye ga Allah, ya ce Allah ya ce. To wannan shi ake ce ma hadisin kudusi. Wanda kuma ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar, shi kuma wannan hadisi ne amma ba kudusi ba. Wannan shine bambancin su. Ya jingina magana kai tsaye ga Allah, ya ce Allah ya ce, to wannan ana ce masa hadisin kudusi. In ya faɗi magana wannan ba tare da ya jingina kai tsaye ba, ana cewa hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan su daga Allah ne, kawai dai wannan ya jingina shi kai tsaye, wannan kuma bai jingina shi kai tsaye ba, amma tushen su, asalin su duk mafita guda ce daga Allah madaukakin sarki.
Masha Allah, barakallah. Lahin daɗi karewa, kamar da Hausa suka ce duka duka abinda kuma Allah ya kaddara mu kawo kenan na tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shirin samun Gusau ta jihar Zamfara na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya dace da shekara ta 2025. Sai kuma baɗi idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Abin da dai mun kwana aya ta 100 cikin tafsirin suratul Tauba. Kamar yadda kuka ji malam ya ce duk sati wannan tafsiri zai ci gaba a nan wannan masallaci na Sahaba da kuma sauran karance-karance da ake gudanarwa a masallacin a Darul Hadith da ke a Ahmadu Bello Way. Muna fatar za a ci gaba da halarta domin a amfana. Godiya ta musamman ga babban malamin namu, babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Lukano Gusau da ke takalihun gudanar da wannan tafsiri duk shekara. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da mafifici alkhairinsa, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya kuma albarkaci zuriyarsa, ya gafarta wa mahaifinsa, ya ƙara baiwa hajjiya lafiya, ya kuma ƙara tabbatar da shi da mu a wannan tafarki. Sai kuma majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, shi ma muna roƙon Allah ya saka masa da mafifici alkhairinsa, ya ƙara masa lafiya, ya albarkaci zuriyarsa. Godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dauda Lawal Gamjin Zamfara da ta ɗauki nauyin takalihun watsa wannan tafsiri tun daga farkon wannan wata na azumi har zuwa yau ta kafafen yaɗa labarai na ciki da wajen jihar Zamfara, musamman ta kafofin NTA Gusau, Gamji TV, Gamji FM Radio, Gold City FM, Vision FM, Nagarta Radio. Sai kuma wasu da su ma suka ɗauki nauyin yaɗa wannan karatu ta kafafen sadarwa na yanar gizo da suka haɗa da kafar sadarwa ta Almakhlukat TV, wanda kwamishinan ƙananan hukumi da lamuran sarautu na jihar Zamfara Injiniya Ahmad Garban Yadda ya ɗauki nauyi, da kuma Bahasan TV wanda kwamishinan ilimi na jihar Zamfara Malam Wadatoma Dawaki ya ɗauki nauyi. Sai kuma 24 BYJ TV wanda Malam Bashir Hashim Tsanu ke takalihun a kawowa masu kallo a duk rana tun daga farkon wannan wata har ya zuwa yau. Muna fatar su ma Allah ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci dukiyoyinsu. Akwai kuma Ɗan Kullum TV wanda Ishaq Muhammad Tukur ke jagoranta. Godiya ta musamman ga abokan aiki da su ma suka yi takalihun ɗaukar wannan tafsiri zuwa kafafensu daban-daban da suka hada da Malam Abubakar Baba daga NTA, Shabali Yusuf daga Gamji TV da Gamji FM, da Yahaya Ɗalibi daga Vision FM, da ɗan uwa Malam Labaran da kowace shekara ke gyaran sauti da ake yada wannan tafsiri da kuma yada shi a shafuka daban-daban na kafar yanar gizo. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma Suleiman Malam Kabir ko kuma M Kabir, shi ma daga 24 BYG TV, da Awwal Zubairu daga Al-Mahluqat TV, da Anas Muhammad daga Basan TV, da kuma ɗan uwa abokin aiki Jamilu Barmasi daga jaridar Legacy. Duka muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya sa mu ga waɗannan ababe a mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Allah ya albarkace mu da abun da muka ji, ya ba mu ikon yin aiki da shi, ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A madadin kowa da kowa, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da kuwa salamu alaikum. Allah ya kai mu wata shekara cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki.